Ne mai kyau idan za a yi shi, domin zai taimaka wajen sa karsashi ga ɓangarori daban-daban.
Ana ci gaba da tsokaci akan kiraye-kirayen komawa tsarin mulki na Prime Minister a maimakon shugaban ƙasa mai cikakken iko.
Da yaddan Allah, bi iznillahi ta'ala, ranar 21 ga watan nan muna sa ran za a yi reviewing ɗin case, kuma da yaddan Allah, cikin hukuncin Allah, reviewing ɗin nan da za a yi, insha Allahu gaskiya ne za ta yi halinta.
Yayin da sarkin yaƙin jam'iyyar adawa ta PDP a ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna, Abdul Oni, ya ce mutanen Kauru su kwantar da hankalinsu, domin kuwa Honorable K Shadow zai koma kujerarsa nan ba da jimawa ba. Yayin da a can jihar Edo kuwa zaɓen fidda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC ya bar baya da kura. To masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa Ɗibo da Zafi Bakinsa na wannan rana, wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar, nake cewa a dakace mu. To kafin shirin ya ci gaba, sai wakiliyarmu Fatima Ahmad Mahuta ta karanto mana labaran siyasar Najeriya. Fatima, gare ki.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai na ƙasa Muhammad Idris ya yi watsi da kiraye-kirayen da ake na shugaba Bola Tinubu ya yi murabus, inda ya ce yunkurin ne na karkatar da hankalin mutane. A makon da ya gabata ne wasu gwamnoni daga jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, suka buƙaci shugaba Tinubu ya ajiye mukaminsa, inda ba zai iya warware ƙalubalen tattalin arzikin da ƙasa ke fama da shi ba. Idris ya ce shugaba Tinubu ba zai ajiye aiki ba, kuma yana da ƙwarewar magance taɓarɓarewar tattalin arziki. Cikin wata sanarwa, ministan ya ce matsalolin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta ba su fi ƙarfin shugaba Tinubu ba, kuma ba zai ajiye mukaminsa ba. Mai ajiyar kuɗi ta jam'iyyar Labour Party ta ƙasa da aka dakatar, Mrs. Olotu Opera, ta ƙalubalanci shugaban jam'iyyar na ƙasa Julius Abure kan zargin karkatar da kuɗaɗe a babban zaɓen 2023. Opera ta buƙaci Abure da ya yi bayani kan gudunmawar da aka samu daga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje a lokacin ziyarar yaƙin neman zaɓe takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Peter Obi a ƙasar Amurka. Inda dai za a iya tunawa cewa shugabancin jam'iyyar LP ya aikewa Opera takardar dakatarwa ta tsawon watanni 6 a ranar Laraba 12 ga watan Fabrairu 2024. Hakan ya biyo bayan da Opera ta ƙalubalanci Abure a ranar Litinin 12 ga watan Fabrairu, inda ta buƙaci ya yi bayani kan naira miliyan 3.5 da aka samu daga sayar da fom ɗin tsayawa takarar da kuma ayyukan tara kuɗaɗe domin tunkarar zaɓen 2023. Fitaccen ɗan kasuwan nan Ɗan Tata ya ce tsarin shugabancin firaminista da wasu 'yan majalisu suke nema shine mafi alkhairi ga ƙasar a yanzu. Fitaccen ɗan kasuwar ya bayyana hakan ne a Kano lokacin da 'yan majalisar wakilai suka ziyarce shi. 'Yan majalisar ƙarƙashin jagorancin shugaban marasa rinjaye Kingsley Chinda sun ziyarci ɗan kasuwa ne don neman shawara kan ƙudurin da suke ƙoƙarin ɗabbakarwa. Tun farko, jagoran tawagar Honorable Kingsley ya tabbatar wa Ɗan Tata cewa waɗanda suka kawo ƙudurin za su yi duk mai yiwuwa don tabbatar da kasancewarta. Ya ce sun ƙirƙiro ƙudurin ne da zuciya mai kyawu bayan yin nazari kan tsarin firaminista da alkhairi da ke ciki. Deji Adeyanju, tsohon ɗan jam'iyyar PDP, ya ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ba zai daina tsayawa takarar shugaban ƙasa ba. Kalaman Adeyanju na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke sa ran zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Ya yi takarar shugabancin Najeriya sau shida, bai yi nasara ba a shekara ta 2093 da 2007 da 2011 da 2015 da 2019 da 2023. Ya ce ba zai yi ritaya daga siyasar Najeriya ba, kuma zai tsaya takarar a zaɓen 2027 a lokacin da ya cika shekaru 80. Me yasa Atiku ba zai daina tsayawa ba? Adeyanju ya bayyana cewa Atiku yana da haɗama, yana da girman kai fiye da kima, kuma yana son ƙarin kuɗi, dalilin da ba za su sanya ya ja da baya ba kan takararsa ta shugaban ƙasa.
To an gaishe ki Fatima. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa a cikin shirin Kowa ya Ɗibo da Zafi Bakinsa. Shirin da ke baiwa kowa damar faɗin albarkacin bakinsa ba tare da zagi ko kuma ɓetare iyaka ba. Kuma shirin na kawo muku batutuwan da suka shafi fagen siyasar Najeriya baki ɗaya. Bari shirin ya faro daga batun sauya tsarin mulkin ƙasar nan daga shugaban mai cikakken iko, wato presidential system, zuwa prime minister, wanda wasu 'yan majalisar wakilai suka gabatar da ƙudurin a gaban majalisar. 'Yan majalisun sun ce ganin yadda ake kashe maƙudan kuɗaɗe ba tare da ƙaƙƙautawa ba wajen tafiyar da tsarin shugaban ƙasar da ake amfani da shi yanzu, wanda ke laƙume biliyoyin naira da ya dace a yi wa talakawa aiki da su wajen harkan bada ilimi da kula da lafiya. Mai magana da yawun waɗannan 'yan majalisar wakilai 60 da suka gabatar da buƙatar a shirin yi wa kundin tsarin mulki garan bawul, Honorable Abdulsamad Dasuki, ya ce suna matuƙar damuwa da irin maƙudan kuɗaɗe da ke tafiya ɓangaren zartarwa da kuma ƙarfin faɗa a jin da shugaban ƙasa mai cikakken iko ke da shi a ƙarƙashin wannan tsarin.
Yau mun ɗauki mataki, an yi karatu na farko na dokoki guda uku wanda so muke so mu ma kundin tsarin mulki garan bawul muka so mu mishi in Allah yadda. Kuma matakan da muka ɗauka mun zo mun haɗa muku 'yan jarida, mun haɗa ma 'yan Najeriya, sannan kuma kamar da muka yi alkawali, insha Allah ba daɗewa ba mu da mu so da sauran abokannan da muke wannan aiki tare za mu zauna mu muku bayanai dalla-dalla matakan da muka ɗauka kuma da muke so a bi wannan tsari. Na wannan tsari, kamar yadda ka sani, shine tsarin da muka sama tun lokacin su Sardauna, ya muna aiki, amma tun da aka bar shi har yanzu mun kasa gane kanmu a matsayin mu 'yan Najeriya. Sai muka ce gara mu koma mu abin da ya yi muna da wanda ke ta samu cikin wani yanayi.
Ma'ana a koma tsarin prime minister daga
Shi muke faɗa in Allah ya ba wannan tsarin koma ma prime minister daga shugaban ƙasa, kuma wanda za a zaɓe su daga cikin majalisa har da ministocin su daga majalisa, kamar da ne wannan bayanin.
To amma wani alfanu zai iya samar wa Najeriya idan an yi haka?
Ai ba ƙaramin ci gaba ba, kashe-kashen kuɗaɗen da ake ta yi ɗin, ai in kun duba kun gani kuɗaɗen da ya kamata mu kawo na ci gaba na harkar karatu, na harkar lafiya, ga sunan dai ba iyaka, ana nan ana kashe kuɗaɗe wajen abubuwan da bai kamata ba. Sai muka cewa wannan shi tsarin shi Allah da shi ne mafita gare mu Najeriya, shi da muka kawo. Amma kamar da muka ce ba mu da masaniyar komi, mun san muna da alamar cewa da yadda Allah ya da cewa wannan zai mun aiki, amma muna son 'yan Najeriya su shigo cikin mu a tattauna abubuwan nan, sannan tare da su mu zo mu samu dokar da za ta yi mana aiki a Najeriya da tsarin da zai mana aiki a Najeriya. Bisa ga tattauna da muke ta yi, mu duka tunanin mu cewa shekara ta 2031 ya kamata mu koma wannan tsarin da Allah.
Wannan batu da ya haifar da tsokaci a tsakanin 'yan Najeriya daban-daban. Daga cikinsu akwai shugaban ƙungiyar nan ta kwato wa 'yan Arewa 'yanci, wato ACM, Dr. Awal Abdullahi, wanda ya ce komawa tsari Prime Minister abu ne da ya kamata a yi na'am da shi.
A to, tsarin Prime Minister dama ai sadda Najeriya ta samu 'yancin kai tsarin da muka ɗauka kenan, wanda ya baiwa ɓangarorin Najeriya damar da za su mulki kansu, da kuma shi wato premier kenan da kuma prime minister a tsakiya, sai shugaban ƙasa na wasu sun kira shi jeka nayika, amma da turanci ana kiran shi ceremonial president. I think tsari ne mai kyau idan za a yi shi, domin zai taimaka wajen sa karsashi ga ɓangarori daban-daban na bunƙasa ɓangaren su, wato region ɗinsu kenan, ta fannin tattalin arziki, noma, kiwo, gine-gine, hanyoyi, asibitoci, makarantu da dai sauransu. Ina ganin zai taimaka gaya. So abu ne mai kyau, bana tunanin zai zama to matsala idan an yi shi.
Kana ganin cewa wannan za a iya aiwatar da shi cikin hanzari, ganin cewa zai amfani 'yan Najeriya?
Eh, kamar yadda na ce, abu ne wanda in an ga dama gwamnatin nan za ta iya yin shi a cikin shekara 3 masu zuwa a taƙaice kenan, tun da shi abu ne wanda sai ya je majalisoshin jihohi akalla 2 bisa 3 na Najeriya, kuma wanda za a nemi su 'yan majalisun su nemi ra'ayoyin Najeriya a ɓangarorin da aka zaɓe su, domin ya zamanto 'yan Najeriya sun zamanto involved, wato an goya kowane ɗan Najeriya da ra'ayin shi a cikin tsarin da ake so a yi, ba wai kawai majalisar dattawa ko ta wakilai ko kuma majalisar jihohi su yankewa wa 'yan Najeriya hukunci da shugaban ƙasa ba. A bar 'yan Najeriya su masu faɗi ra'ayinsu, su sa muryoyinsu a ciki. Idan an yi, na tabbatar maka nan da 'yan shekaru kafin ƙarshen wannan gwamnati za a iya yi, kuma abu ne wanda zai taimaka wa ƙasar.
Me za ka ce ga shi shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar dangane da wannan ƙuduri da aka taso da batun shi?
Ina ganin yana abu ne mai kyau, kuma a bi shi bisa ga tsari, a yi shi ba tare da son rai ko son zuciya ba, a yi shi domin Najeriya, domin 'yan Najeriya, domin ci gaban ƙasar da al'ummar ƙasar. In an yi haka, alhamdulillah, komai zai tafi daidai.
Shugaban ƙungiyar nan ta kwato wa 'yan Arewa 'yanci, wato ACM, Dr. Awal Abdullahi kenan ke bayyana ra'ayin shi akan yunkurin da wasu 'yan majalisar wakilan Najeriya ke yi na ganin an koma tsarin mulkin Prime Minister a maimakon shugaban ƙasa mai cikakken iko, wanda a cewarsa hakan zai taimaka wajen magance wasu matsalolin da ake fuskanta a ƙasar nan. To mu dawo nan jihar Kaduna, inda wani jigo a cikin gidan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kauru ta jihar Kaduna, Daniel Danjuma, ya bullo cikin shirin Kowa ya Ɗibo da Zafi Bakinsa, yana mai cewa dole su yi wa gwamna Uba Sani uzuri akan shugabancinsa, amma kuma kada ya Manta cewa al'ummar Kauru sun bashi tarin ƙuri'u a zaɓen gwamna da ya gabata, a don haka ya kamata a waiwaye su.
Ni dai a madadin al'umman Kauru Local Government, sai dai ce shugabanninmu sai dai mu basu da Allah. Mu ba za mu yi wani abu ba za mu yi musu wani abu ba, amma ya Allah ya rabbi, ga shugabanninmu a hannunka, kai ka san irin wainar da ka toya da saboda sun kasa samun mana abin more rayuwa ta kowane fanni, ba inda zan ce guma guma ba su ba tsina mana komai ba.
To dangane da abubuwan ci gaba, musamman ma hanyar Kauru.
Abin da faɗa ɗazun akan shugabanni, sai dai rage kaifin magana. Gwamna yanzu ya hau gwamnati, to za mu shi uzuri, yana da kyakkyawan niyya bisa ga abin da ya fara. Duk da cewa gwamna yana da tsarinsa, yana da mashawartarsa, kuma kowa ya san abin da gwamna ke yi na nuna cewa yana tare da talakawa a karkara. To mu muna sa begen zai mana, saboda tun halittar duniya a ce Kauru da Lere da muna local government ɗaya, sai gashi an raba mu. To an raba mu, an raba mu ne, har yau ba abin da ya haɗa mu da su, saboda ba hanya tsakanin mu da su. Kuma Kajuru ba hanya tsakanin mu da Kajuru ba, hanya mu kuma bai ratsa daga Fambeguwa zuwa Mariri ba. Mu mun zama wani tukunya ne wanda in ka shiga baka fita, sai dai ƙofar da ka shiga sai dai ka fita kanta.
Wasu wurare ana musu ayyuka, amma Kauru Local Government dai musamman a gwamnatance shiru har kawo yanzu.
Muna ma gwamna kyakkyawan zato, muna mata fatan alkhairi, Ubangiji Allah bi da shi, amma ya tuna da alƙawarin da ya ɗauka, ya kuma saba Qur'ani ya sani, kuma ya hattara da mashawartansa. Saboda kwanakin baya na yi magana akan rashin samun wani mukami a Kauru, har zuwa yau ba riga mu ba, amma tun da yake bai gama ba, muna fatan kila zai bamu wani abu. Ita siyasa kirkira ake yi, in ba wata mukami a kirkiro mana a ba Kauru, ko da naje kana yi ka ne mu san cewa muna da wani, amma mu zauna ba wani za mu kai mishi kuka, ba daidai ba ne. Gwamna, ka duba wani al'amarin Kauru Local Government, ko ba ka wani kira kuma Kauru Local Government, don Allah, don Allah, duk wani tsarin da ake tsammani mu ba za ku da mu ba, mu maka mun faɗa, mu koma ɗakin sulhu da kanmu da kanmu mu zauna. Cilon nan guda uku da Chawe da Kumana da Kauru ya zama wajibi ne gare mu, manyan mu da ƙananan mu, mu duba cewa an ban mu, an ce ba mu raya sai rago, to kar mu zama ragage da ba za mu haɗa kanmu duk mu nema kanmu mafita ba.
Jigo a cikin gidan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kauru, Daniel Danjuma kenan, yake ƙara kira da tunatarwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna na ganin yayi wa Allah yayi waiwayi ƙaramar hukumar Kauru, domin kuwa mutanen Kauru sun yi masa duk abin da ya kamata a lokacin zaɓe. To shi kuwa Abdul Jalalu Oni, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kauru, ya shigo ne domin maida martani ga masu cewa Honorable Bashir Yusuf K Shado bai da karatu, kuma hakan ya sa aka ƙwace kujerarsa.
Na zo ne domin in yi ma mutane martani bisa wasu kalamai da na ji ake yin su a wurare da dama na cewa Honorable Bashir Yusuf K Shado, dan majalisa wanda talakawan karamar hukumar Kauru suka zaɓe shi da ƙuri'a na zahiri na asali, shine na zo in yi martani a kansu da suke cewa bai da karatu. To kowa ya sani an yi shari'a a baya wanda duk wanda ya ka tafi wannan kotu ya gani ba shari'a ne wanda aka yi shi zaka ce an goyi bayan wani ba, an ba mu kowannen su daman ya kawo shaidu domin ya kare kanshi. Ko mu mun sani, wallahi tallahi, Honorable Bashir Yusuf Kesha da ya kawo headmaster shi wanda ya tabbatar da cewa ya koyar da shi. Kuma a tsarin demokaradiyyar Najeriya, idan kaka zo zaka ba da shaida, zaka rantse da addininka da cewa zaka ba da shaida na gaskiya. Kuma mu mun tabbatar da cewa ya ba da shaida na gaskiya. Har ile akwai classmate ɗin shi wanda suka yi karatu tare, su ma sun zo sun ba mu kotu wannan shaida na zahirin gaskiya. Kuma muna da yaƙinin cewa wayannan shaidu da suka ba da shaidu ne na gaskiya. To don haka ni ina faɗi ma mutanen ƙaramar hukumar Kauru, cikin ikon Allah da yardan Allah, bi iznillahi ta'ala, ranan 21 ga watan nan muna sa ran za a yi reviewing ɗin case, kuma da yardan Allah, cikin hukuncin Allah, reviewing ɗin nan da za a yi, insha Allahu gaskiya ne za ta yi halinta, saboda Allah baya goyon bayan zalunci. Don haka mu muna faɗi ma mutane, cikin hukuncin Allah da yardan Allah da yardan lillahi, in Allah ya soya da farin cikin Kauru ya kusa dawowa.
Dama za mu iya cewa al'umma sun shiga damuwa tun lokacin da aka wannan karɓa kujerar nan kenan.
A gaskiya, tsakani da Allah, duk wani lungu da zaka shiga a faɗin ƙaramar hukumar Kauru, ina mai tabbatar maka da cewa tunda muke samun shugabanni a ƙaramar hukumar Kauru, ba mu taɓa samun shugaba adalin shugaba wanda yake ba mu kowa da kowa hakkin shi ba irin shi Honorable Bashir Yusuf Ke Shado. Saboda ranar da muka ji wannan labari, wallahi ina mai tabbatar maka, in ka zaga lungunan Kauru da sassan wurare da dama, kai ka ɗauka kila wani abu ne ya faru, ko na mutuwa ko na wannan, duk jikin mutane gabaki ɗaya ya sanyi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa a yanzu haka mutane ba sun haƙura ba ne, suna nan suna addu'o'i domin Allah ya bayyana musu gaskiyansu. Ka wanda ma ba shi a ƙaramar hukumar Kauru yana addu'an Allah Ubangiji ya dawo da bawan Allah nan. Saboda barin faɗi maka fa, saboda su waɗanda suka yi wannan abu sun hango cewa a'a, to su da suka yi shugabanci ba su iya ma ƙaramar hukumar Kauru komai ba, Sai gashi ya zo a cikin ɗan ƙaramin watanni da basu wuce 5 ba, ya runguma kuwa, ɗan PDP nashi, ɗan APGA nashi, ɗan Labour nashi, kuwa nashi ne. To don haka mu tsakani da Allah muna ma shi Honorable Bashir Yusuf kyakkyawan fata, kuma muna yi mishi addu'o'i, Ubangijin Allah ya taimake shi.
Abdul Oni kenan, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kauru kenan, ke tunatar da masu cewa jagoransu Honorable Bashir Yusuf K Shado, inda ya ce su kwantar da hankalinsu, lokaci ne kawai ake jira kuma zai koma kan kujerarsa. Masu mu da haka kuma shirin Kowa Ɗibo da Zafi bakinsa na wannan lokaci ya kammala. Yanzu kuma a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na YCMC Media Kaduna Najeriya da kuma abokiyar gabatar da shirin Fatima Ahmad Mahuta, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa a ci gaba da bibiyar mu a kafofinmu na Facebook, YouTube da kuma TikTok. Mu haɗu a shiri na gaba.